Ɗalibai mata guda 10 sun zama mahaddata Alƙur'ani mai girma a makarantar Jama'atu da ke ƙasar Sudan. An yi kira ga 'yan midiya su ƙara ƙoƙari wajen shirin Ayyamul Muhammadiyya. Wasu daga cikin labaran da muke da su kenan a cikin shirin namu na wannan rana. Jama'a, assalamu alaikum, ya ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da shi, sannan ya tsare mu saba masa, amin. Barkan mu da sake haɗuwa da juna ta cikin wannan shiri namu mai albarka na labaran mako. Shirin da ta cikinsa muke kawo muku labarai da rahotanni kala-kala waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria, ƙarƙashin jagorancin Muhammad Sidi Nazifi na Sidi Dan Bata, ɗan jaridan ma'aiki, shine ke shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na ɗaha Kabo ni ne zan gabatar da labaran a wannan rana ta Lahadi, 19 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 2 ga watan August, shekarar 2026 miladiya. Yau saura kwana 27 taron Ayyamul Muhammadiyya Jambulo. Muna ƙara tunatar da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa yi da mu, amin summa amin. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Shugaban Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Niger, Sarki Nura Ahmad Nasulaja, ya samu ƙarin matsayi. Babban kwamiti na Jama'atu ya ba wa Sarki Nura Ahmad Nasulaja mukamin Event Secretary Jama'atu Ahbabu Congress, yayin da mataimakinsa, wato Malam Adamu Usman Al-Ansar, ya zama sabon shugaban Jama'atu na jihar Niger. Wannan sanarwa ta fito daga babban kwamiti na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Adamu Al'ansar ɗan asalin garin Binda ne, amma yanzu yana zama da kuma sana'arsa a garin Lafai. Ya yi karatun addini da kuma na zamani, yana da kamfanin sayar da ruwa fiya wata a cikin garin Lafai. Shi ma kuma mutum ne mai himma da ƙoƙari da kuma jajircewa cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna masa fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya taya shi riko. Allah ya sa masa tausayi da jin kai cikin jagorancinsa, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani labarin kuma, an yaba wa tsohon shugaban Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Niger, wanda ya samu ƙarin matsayi zuwa Event Secretary Jama'atu Ahbabu Congress, wato Sarki Nura Ahmad Nasulaja, tare da bashi lambar girmamawa bisa ƙoƙari da ya yi lokacin shugabancinsa. Babban kwamiti na Jama'atu da ke Jambulo shine ya fitar da takardar girmamawa da kuma jinjina ga tsohon shugaban bisa yadda ya ba da gudunmawa domin ci gaban tafiyar Jama'atu a yankunan jihar Niger baki ɗaya. A ƙarshe an ƙara jinjina masa tare da addu'ar fatan alkhairi a gare sa. Masarautar Gabas da Yamma na Jama'atu da ke jihar Kano suna ta ci gaba da shirye-shiryen taron Ayyamul Muhammadiyya da hawan takuta na wannan shekarar, kamar yadda za ku ji daga bakin Sarkin Gabas Alhaji Ahmad Sale Dan Zaki lokacin da Nazifi ya yi wata tattaunawa da shi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya Annabi, ya hidimar Annabi, a ƙoƙari ya shirye-shirye. Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Kamar dai yadda kowa ya sani ne, in Allah ya kai mu wata Rabiul Awwal, muna wani gagarumin shiri a gidan babanmu, maulanmu Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu, na zaman kwana 3 na ayyamu da kuma zagayen takutaha. To lalle kamar yadda kowane ɓangare suka yi mai da hankali wajen tunkarar wannan gagarumin shiri, mu ma masarautar mu ta gabar da ta yamma tana nan tana gagarumin shiri kamar yadda aka saba. To a gurguje, masoyan Annabi, shine kamar yadda aka saba daman a zama ne na kwana 3, ko ne mun yi shirye-shirye yadda ya kamata, kama daga kan zaman masarauta da zagayen takuta da muka saba. A ɓangaren zaman masarauta, da shirye-shirye ne na ɗinke-ɗinken ankuna kamar yadda aka saba. Wannan an tafiya ta shirye-shirye yayi nisa, an fidda anko, an fidda yanayin zaman da kuma mambarin da podium din da za a zauna, duka an yi. Sai lokacin kuma insha Allah kala kayan ne kuma sai kowa Allah ya kai mu ranar zai gani insha Allah. Kuma game da zagayen takuta ma haka muka yi shiri, kowane ciyamomi na local government za a yi hawa insha Allah, zai hau doki, za mu zagaya in Allah ya so ya yarda a cikin garin Kano kamar yadda aka saba. Kala kaya ne sai ranar kuma insha Allah kowa za a ga irin fitar da zai yi insha Allah. To in na fahimci ka dai, kaɗan daga cikin tambayoyin da kai, gaskiya shirye-shiryen yayi nisa.
Wasu ma sun fara fitar da kuɗaɗen wasu abubuwan da yayi nisa ƙwarai da gaske. A haka muke ɗinke ɗinke ma wasu sun gabatar da nasu, musamman ma sarakunan, kama daga kan kuma 'yan fada da kuma fadawa da kuma masu su ma ciyamomi, su ma dai gaskiya shirye kowa yayi nisa ƙwarai da gaske. Insha Allah in dai kuma da wata tambayar, insha Allah na yi, in ba wannan ɓangaren ake tambaya ba. Amma game da zaman ayyamu da takuta, shirin mu yayi nisa. In kuna da shirye-shiryen abincin mu, duka shiri yayi nisa gaskiya. Muna nan an yi contribution mai ƙarfi, insha Allah an yi shirya komai. In Allah ya yarda sai ranar kuma in Allah ya kai mu. To idan kuma da wata tambayar ko ba haka kake nufi tambayar ba, insha Allah sai ka sake mu sai a ba da ansa insha Allah. Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ba mu da annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sarkin Gabas kenan. A satin gaba za ku ji mu da bayanin takwaransa Sarkin Yamma insha Allahu. Ɗalibai mata guda 10 sun zama mahaddata Alƙur'ani mai girma a makarantar Jama'atu a ƙasar Sudan, tare da ɗalibai guda 40 waɗanda suke saukar Alƙur'ani mai girma. Mun samu wannan labari daga Malam Mansur, ɗaya daga cikin manyan jagororin makarantar, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa jama'atu ahbabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na Sudan, zuwa yan uwa jama'atu ahbabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Nigeria, shugaban jama'atu ahbabin duniya duka Maulana Sayyidi Sharif Sani Jammalo da mataimakansa na Nigeria Kano. To muna kai gaisuwa ta mu ta musamman gare ku. Sannan muna kai muku farin ciki da muka samu da jama'atu ahbabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Sudan aka samu ɓangaren yani almajirai mata, muna da mahaddata Qur'ani wajen 10, kuma da suka sauka wajen 40 da ƙari. Sannan littattafai wanda suka karanta na fiqh su Akhdari, Ashmawi, Izziya da Hayatul Islam da Ta'limul Muta'allim da sauran littattafan daga suna masha Allah. To saboda haka muna kai ma jama'atu ahbabi Rasulullah sallam na Najeriya wannan farin ciki ne samu da muka samu a nan, kuma da yake nan jagoran musu a nan Sudan Sayyidi Maulana Sheikh Awal Hussein shine jagoran wannan aikin namu. Kuma wannan mahaddata Qur'anin da wanda suka saukan da suka wanda suka karanta littafan, yani ni ne jagoran gurbin makaranta ake ce mata Markaz Abu Mufida. Dan haka wannan farin ciki ya samu sanar masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na duk duniya zuwa Nigeria, sannan ɓangaren jama'atu ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da nan Sudan. A za wannan naku ne Mansur Umar Ma'az Addin Dirhila Saleh. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Malam Mansur daga ƙasar Sudan kenan. Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Za ku iya kallon cikakken shirin har ma da sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari Baba Sidi.
Annabi ya fi kowa banda Allah, banda Allah. Shi zamani ya tattaro manzan Allah, shi kuma Allah zamani bai tattaro shi ba. An gane? Kowane zamani yana ƙarƙashin Allah. Ba a cewa yaushe ya fara, yaushe ya ƙare ko zai ƙare, wannan sai kai ridda, babu wannan ga Allah. Shi ko annabi an san sanda ba a haife shi ba, an san kuma sanda ya koma ga Allah. Amma ƙarninsa ya fi ƙarnin da baya ciki. Ya san da i rayuwar nan shekara 63 ya fi kowane lokaci daraja, don kowane lokaci babu shi, wannan lokacin ne da shi. To a gabansa ake haka. Qala fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa alaihi hullatun hamra. Muna haka ku sai manzon Allah ya fito, a jikinsa akwai tufafi hamra ja, amma tana da ana nufin mai zanen baki da ja, baki da ja a jiki. Yake cewa hatta ka anni anzuru ila bayadis saqaihi, ina tafiya kai ka ce ina ganin farin makyangyamar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Qala iki qala ya ce ina kallon manzon Allah fa tawadda, sai annabi yayi alwala irin alwalarsa. Shikenan fa tawadda, yayi alwala irin alwalarsa. Abin da yasa na ce haka, irin wannan alwalar ɗaya ce, sai dai kowa ya koyi, kowa ya kai, sai dai koyi.
Barkanmu da dawowa, yanzu shirin zai ci gaba. Za a rufe shirin giwar Da ranar 5 ga watan Rabiul Awwal. Mun samu wannan labari daga sakatare na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi na jihar Kano, wato Malam Muktar Hotoro, inda ya kara da cewa kamar yadda aka saba duk shekara, kowace karamar hukuma da ke jihar Kano suna ba da wani adadi na waɗanda za su shiga tawagar giwar Sidi yayin hawan Takutaha. A halin yanzu shiri yayi nisa, kuma ana kira ga waɗanda ba su kammala shirin ba su yi ƙoƙarin kammalawa kafin ranar 5 ga watan Rabiul Awwal. Domin neman ƙarin bayani akan giwar Sidi, za a iya kiran wannan lambar kamar haka: 09046396804. An samu ƙarin ci gaba da nasarori a tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a jihar Nasarawa, kamar yadda za ku ji daga bakin mataimakin sakatare na Jama'atu na jihar Nasarawa, Malam Adamu Abdul Husaini, lokacin da wakilin mu Abubakar Aliyu Abubakar ya yi wata tattaunawa da shi.
Alhamdulillah, nasarori da aka cimma suna da yawan gaske, domin kai akalla ba zan iya ƙirga dukansu ba, suna da yawa. Domin da farko akwai cusawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsar ƙaunar manzon Allah, domin da yawa mutane suna amsa su musulmai ne masoya manzon Allah, amma ba su san yaya ƙaunar annabi yake ba. Amma a sanadin Jama'atu Ahbabu Rasulullah suna iya jin suna kwana su waye gari da tunanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan wasu da yawa daga cikin matasa ɗabi'unsu ya canza daga ayyuka irin na batsa zuwa ga ayyuka irin na addinin musulunci. Duk iya ƙoƙari da wasu malamai suke yi wajen wa'azi, akwai da yawa matasa wanda bai kama hankalinsu ba kamar yadda a zuwan Jama'atu Ahbabu Rasulullah hankalinsu ya karkata ya dawo kan lamarin addini. Sa'annan akwai da yawa wanda a sanadin Jama'atu Ahbabu Rasulullah suka tsinci kawunansu a makarantu na ilimi. Akwai waɗanda musamman kamar ɓangaren mata, akwai waɗanda sun rage wasu munanan ayyuka a sanadin Jama'atu Ahbabu Rasulullah. Ai nasarorin ba su iya kirguwa, suna da yawan gaske. Kuma akwai sha'irai wanda a sanadin wannan ne suka zamanto sha'irai. Akwai wanda su a sanadin haka ne suka ƙara himma akan lamarin. Nasarorin suna da yawa wasu annabi, sai dai kawai iya inda fahimtanka ya kai. Assalamu alaikum.
Sannan a ƙarshe ya rufe da cewa
A ƙari akan wannan shine, a sanadin kafuwan Jama'atu Ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a baya, shine jama'a da yawa suka san yaya ƙaunar annabi yake, har ya kai ga mutane da dama sukan iya yin ruhiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a baya ba a san shi ba. A kuma a sanadin Jama'atu Ahbabu Rasulullah yanzu birane da ƙauyuka da dama a cikin jihar Nasarawa da kewayenta, mutane da yawa sun fahimci yaya ƙaunar annabi yake, har ma ta kai ga wasu wanda ba musulmai ba ma sukan iya karɓi musulunci a sanadin Jama'atu Ahbabu Rasulullah. To wannan duka ci gaba ne wanda aka samu, nasarori ne wanda muka samu a Jama'atu Ahbabu Rasulullah, wanda kuma muna fatan Allah ya ƙara mana wannan nasara, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya sa sansa shine ajalin mu, Allah ya bar mu da shi da'iman abada. Assalamu alaikum.
Mataimakin sakatare na jihar Nasarawa kenan. Anan kuma an yi kira ga 'yan midiya su ƙara ƙoƙari akan wanda suke game da shirin Ayyamul Muhammadiyya na wannan shekarar. Wannan kira da jan hankali ya fito daga bakin mataimakin shugaban Jama'atu Midiya na ƙasa, wato Malam Umar Benue.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya annabi, barkamu da wannan lokaci. Ya ƙaunar annabi, ya hidindimu kuma ya ruwa, ya lokaci. To masha Allah, yan uwa, yau ma dai kaman kullum za mu sake tunasar da mu da kuma kira ga 'yan media, musamman akan shirye-shiryen babban taro da yake dab da ƙaraso mana. Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane bigire shirye-shirye yayi nisa. Mu 'yan media da ya kamata a ji kururuwar mu, to a cikin shirye-shiryen mu ne muke baya. Yan uwa, mu farka. Tun ana saura kwana 100 ake ta kiran nan, tun ana saura kwana 100, yanzu ya saura kwana 31 kacal. Ga maganan shirye-shiryen ayyamu wanda muka saba yi wannan kara, gaskiya yan uwa kowa yayi lakum. So muna kira ga yan uwa su ƙara dage damtse, su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari. Ƙoƙarin da muke yi ɗin nan mu ninka shi, let's double our hustle. Allah ya taimake mu mu samu wannan abin da muke so mu yi, mu shi cikin aminci da farin ciki da juna. Muna kira ga yan uwa su yi haƙuri da mu, su yi haƙuri da mu, su yi haƙuri da mu. Lamarin annabin nan haka take. Dole ne ka yi shi da aljihunka, dole ne ka yi shi da jikinka, dole ne ka yi shi da lokacinka. So dan Allah yan uwa ku yi ƙoƙari, ku kuma yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Lokaci ya zo, saura kwana 31 cip cip. Shirye-shirye sun yi nisa a ga wasu gurare, amma mu ga mu nan dai. Maganan abin da za a yi bikin nan da shi dukkan mu mun sani. So don Allah mu yi ƙoƙari mu taimaka wa juna, mu taimake kanmu, mu samu mu yi wannan abu insha Allah. Allah ya ba mu ikon yi abin da muke so mu yi, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mataimakin.
Aikin shugaban 'yan midiya kenan, da fatan wannan kira ya je inda ya kamata kuma za a yi aiki da shi. Yanzu kuma za mu je ɓangaren amsa tambayoyin masu sauraro, inda a wannan makon za ku ji amsar tambayar wani bawan Allah wanda yake tambayar shin a wacce ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga garin Makka lokacin hijira, kuma a wacce rana ya shiga garin Madina? Ga amsar tambayar daga bakin shugaban kwamitin da'awa na Jama'atu, Malam Siraja Haruna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkamu da wannan barka ranar Juma'a. Kamar yadda mai tambaya yake tambaya akan wacce rana ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Quba zuwa Madina, ko kuma a taƙaice wacce rana ce ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ma'ana wacce rana ne ya shiga ya bar cikin garin Makka, kuma wacce rana ce ya shiga cikin garin Madina. To kamar yadda yake a tarihi, Annabi alaihi salatu wasalam ya bar gidansa a daren Juma'a. Daren Juma'a ya bar gidansa. Daga nan ya tafi zuwa kogon Sauro, ya zauna a cikin kogon Sauro kwana 3. Ya fita daga wannan kogon Sauro ranar Litinin. Kaga kamar yadda mai tambaya yake tambaya, ya bar garin Makka tunda shi kogon Sauro a garin Makka yake. To kaga ya bar garin Makka a ranar Monday kenan, ranar Litinin. To ya isa Quba a ranar Litinin. Sannan daga Quba ya tashi bayan ya zauna ya yi kwanaki masu ɗan tsayi. Daga nan kuma ya tashi sai ya shiga cikin garin Madina. Ita Quba tana dab da garin Madina ne. To ya shiga Madina ranar Juma'a. Fatan Allah ya sa da mu da albarkan waɗannan kwanaki, da kuma ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara tabbatar da mu masoya Annabi na hakika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan masu tambaya sun ji wannan amsar. Duk mai wata tambayar zai iya turowa akan wannan lambar kamar haka: 08140965575. Sai kuma ɓangaren mu na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Hamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوة المظلوم مستجابة وإن كان فاجرا ففجوره على نفسه، رواه أحمد. An karɓo daga Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, ya ce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce: da'awatul mazlumi mustajaba, addu'ar wanda aka zalunce shi karɓaɓɓiya ce, a bar amsawa ce. Wa in kana fajiran, idan ya kasance mai laifi, wa fujuruhu ala nafsihi, to laifinsa yana kansa. Ma'anar wannan hadisi shine kada ka zalunci kowa. Idan ka zalunci wani, yayi addu'a, ya nemi Allah ya ɗaukan masa fansa, ko ya ma bakar addu'a, ko ya ma wata magana mara daɗi, to wannan maganar, wannan addu'a da yayi, Allah zai karɓe ta, Allah zai saka masa. Sai ya zama wanda ka zalunce shi a matsayinka na azzalimi, wanda ka zalunta sai ya zama yana zunubai, yana aikata wasu abubuwa na ba daidai ba. To Allah adalcin da zai shine laifinsa yana kansa, amma ɗaukin da ya nema bisa cewar ka cuce shi, Allah sai ya saka masa, sai ya amsa masa. Kada ka dakata cewa ai wani shi ma yana cuta, ko wani yana laifi, bari na cuce shi. A'a, almuhimmu kai kada ka cuci kowa, kar ka cuci kowa. Amma muddin ka cuci wani, to wannan zaluncin zai dawo maka. Addu'ar duk da aka yi maka za ta dawo kanka. Saboda haka mu zama masu zuciya mai kyau, kada mu zama masu zaluntar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum.
Malam Hamisu, muna godiya. Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin na wannan makon, a madadin dukkan yan uwa abokan aiki baki ɗaya. Nazifi Nasiri dan batta dan jaridar ma'aiki shine ya shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abubakar na ɗa Hakabo da na gabatar nake cewa bisa.